Masu kallonmu, barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Gata Sarai, shirin tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV. Shirin Gata Sarai shiri ne da ke tattaunawa da masu riƙe da madafun iko da kuma shagabanni a ɓangare daban-daban domin yi ma al'umma bayani, a baje masu ita su masu ganta sarai. Yau shirin namu ya samu karɓar bakuncin mai girma kwamishinan ma'aikatar ayyuka na musamman da jihar Zamfara, wato Honorable Muhammad Mai Turare Sadiq, wanda yanzu haka yana tare da mu a wannan zauren da za mu kawo muku wannan shirin. Honorable, muna yi maka barka da shigo a cikin wannan shirin.
Barka da, alhamdulillah.
Masu kallonmu, suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci gabatar da wannan shirin tare da abokin gabatarwa ta Anas Sani Anka. Mala Anas.
Jama'a, assalamu alaikum.
Masu kallonmu, ba tare da ɓata lokaci ba, shirin zai soma da tambayar mai girma kwamishina. Mai girma kwamishina, da yake ka samu, Allah cikin ikon shi ka samu wannan mukamin na kwamishina a jihar Zamfara, ya kaji da farko da aka naɗa ka kwamishinan ma'aikatar ayyuka na musamman?
To, alhamdulillahi, dukkan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi da ya gwada mani wannan rana nake ake karɓar bakunci na a wannan gidan talabijin mai albarka, wanda yake ba komai yasa ba kun yi wannan ne domin sanin muhimmancin wannan gwamnati da mu da ke cikin wannan gwamnati. Ba abun mamaki ne ba ko abun fargaba ba ga duk wani ɗan jihar Zamfara don ya ji suna na ya cikin kwamishinoni na mai girma Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun Bardan ƙasar Hausa. Domin a gidan siyasa ko ya san ɗan siyasa ne. Domin duk wanda ya nemi mukami na siyasa so ɗai so biyu, to don an bashi mukami na kwamishina ko wani abu, to ba abun mamaki ne ba. Kuma wannan mukami da Allah ya bani a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu da na hito, kowa ya na'am da shi, uwar jam'iyya ta jiha ta yi na'am da shi, talakawa sun yi na'am da shi. Kuma alhamdulillahi, ba abin za mu ce illa mu ƙara ma Allah godiya ya sa mu wanye lafiya da wannan nauyi da Allah ya ɗora mana.
To gashi an kai ka sabon ma'aikata, wai me ayyukan ga ma'aikatar? Mutane da yawa ko munan ba kowa ya san me kuke yi ba.
To, alhamdulillahi, a matsayinka na mai ilimi, kuma in ce wanda ya yi karatu digiri na farko, na biyu, har digiri, ba za ka ce man ba za ka san ko kuma ba ka san ayyukan da ma'aikatar ayyuka na musamman take gudanarwa.
Eh, ban ga dokar da ta kafa hukuma ko a matakin jiha ba.
a faɗin jiha.
Ban ga dokar ba, tunda kowace ma'aikata akwai dokar da ta kafa.
Musamman da yanzu masu kallon mu suna so su san menene ayyukan.
To, alhamdulillahi, mafi yawancin ayyukan da muke ayyuka ne waɗanda gwamna zai ce je ka yi. Akwai wakilci na gwamna, akwai kuma abubuwa da za su tasowa na musamman da wanda yake ba kowane kwamishina zai sa kan shi gare su ba.
To kamar ba mu misali, kamar wa'anda cikin shekara ɗaya wanda kuka yi misali, wa'anda ayyukan nan na musamman wanda kila gwamna ya kira ku ya ce ku je ku yi.
To, alhamdulillah, kamar To, alhamdulillah, kamar idan kuna bibiye da irin abubuwan suke ta faruwa tun daga ranar da Allah ya kama girma gwamna ya zuwa yau da muka bikin shekara ɗaya. If you can remember, a cikin January Allah ya kaddara na tafiya da ni da babban mai ba shawara akan harkar shari'a, mun tashi mun bar Najeriya zuwa Saudi Arabia domin ceton rayuwar wani bawan Allah mai suna Alaramma Ibrahim Alaramma, bisa ga halin da yake ciki na rayuwar shi shekara 3.5 kamin zuwa wannan gwamnati. Kuma alhamdulillahi, wannan tafiya ta yi nasara. Alhamdulillahi, kowane lokaci Malam Ibrahim zai dawo gida, domin ko da muka dawo gida, mu da muka je muka karɓo shi, muna shigo Najeriya ba a sati ɗaya biyu ba aka rufe kowane airport saboda wannan ibtila'i da ake ciki. Ko yau ɗin da nake ga maka, wallahi mun yi magana da shi, domin jiya ƙasar Saudiya ran Lahadi sun koma aiki. So ana nan ana processing, insha Allah any moment from now Alaramma Ibrahim zai shigo gida Najeriya domin ya dawo cikin iyalinsa, insha Allah rabbi.
Akwai wasu ƙarin ayyukan?
Alhamdulillah, bisa ga wannan kuma abun alfahari ne gare ni matsayina na kwamishina na ayyuka na musamman, domin duk kwamishinonin da an kai na ayyuka na musamman ko kuma masu ba da shawara ta musamman ga gwamnatin da aka yi tun 1999 to date, ba a taɓa samun gwamna da ya ba ni dama ko ya ba wannan ma'aikata dama ta yi abin da ya dace ba.
Kamar me?
Yauwa, lokacin da muka zo wannan ma'aikata da ni da perm sec ɗina da daraktoci na, muna zaune sai na ji an ce za a yi recruitment a EFCC. Nan take na tashi na kira perm sec na Careers and Establishment, na ce mashi ina son in san me ke gudana.
Wani irin guideline ne suka baka ku domin a yi recruiting, mu tabbatar da cewa mutanen Zamfara ba a bar mu baya, mun cika duk gurabun da aka bamu daga wannan ma'aikata ta EFCC. Kuma alhamdulillahi muka zo, ya zo min bayanin duk abin da ake ciki, ni kuma nan take na sa mai girma gwamna kuma ya ba da dama, mu muka ji daɗi, muka gayyato matasa daga ƙananan hukumomi 14 da muke da su a jihar Zamfara, suka taru a gidan gwamnati, muka yi masu screening based on guidelines da aka bamu. Muka tantance su don ba mu buƙatar mu tayi da mutum 100 a ce tun da ana neman mutum 60, mu tayi da mutum 60 nan a dawo baya a ce mun samu wata matsala. So muka ɗebi excess na mutum 100 har da wani abu. Kuma wannan inda ba mu samu goyon baya mai girma gwamnati da haka ba za su kance ba. Aka ba mu dama muka ɗebe su da motocin gidan gwamnati da escort, muka je ban baro Sokoto ba sai wajen ƙarfe 10 na dare da yaran nan. Kuma aka ba su kula ta musamman, wanda su har suna mamaki, su hukumar EFCC ta da ke zonal office namu yana Sokoto, suka ce ko Sokoto State Government da suke demarcation cin gare ce wallahi ba su ga haka ba, ballantana Birnin Kebbi.
zaune a cikin
So gaskiya sun tare mu da girmamawa, sun ji daɗi, sun yi welcome ɗinmu. Kusan in baka ma wani abin da ya burge su, muna nan ga layi ya kai ko ina ana kira, ganin irin delegation ɗin da gwamnatin jihar ta tura, nan take aka ba dama a zo a saurari mutanen jihar Zamfara. Wannan wani abu ne na jin daɗi gare mu, kuma alhamdulillah.
Yanzu mutum nawa suka samu cikin wayannan da suka hanya?
Ai Ina gaya maka, kusan in ce cikin mutane 60 da suke so su ɗauka, cadre na masu digiri mutum 20, inspectors cadre mutum 20, da masu kanji mutum 20, har yanzu ba a kira aka ce ga outcome na wannan interview da aka yi ba. Kuma muna nan muna bibiya, domin idan ba mu bibiya ba mu sani abin da ake ciki. Alhamdulillah.
To yanzu wane matsayi ake ciki dangane da tsarawa da kafuwar wannan ma'aikatar taka?
To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, wannan ma'aikata ta tun can inda aka yi to akwai ta. Kuma shi gwamnatin da ta gabata ta sake soke wannan ma'aikata, ta maida ta hukuma. Zuwan kuma Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, bisa ga recommendation na committee na restructuring.
Wato shawarwarin da kwamitin da aka kafa domin ya sauye-sauyen
Yawwa, suka ba dama a yi wannan ma'aikata. Kuma sanadiyar kasancewa ta wanda yake ganin zan iya taimaka mata wannan fanni, bisa ga irin abubuwa, ayyuka da wasu abubuwa da ni na rayuwar duniya da gida da waje, shi yasa ya ga ba wanda ya fi dacewa ba wannan ma'aikata in ba ni ba.
To yanzu menene kasafin kuɗin ita wannan ma'aikatar? Dalili shine ka san ma'aikata ce wadda kamar ma'aikatar tsaro, komi na iya tasowa kowane lokaci. A wannan shekarar ta shekara ta 2020, me kasafin kuɗin ma'aikatar?
To kamar yadda ka sani, ba zuwa majalisar dokoki ka kare budget ba shine ba.
A baya gwamna ya samu kasafin kuɗi na 2020 hannu.
Nawa ne kasafin kuɗin ma'aikatar ka?
Miliyan 70.
Miliyan 70.
Saboda ba mu da capital project.
So da current ne kuke da shi?
Muke da shi.
To honorable commissioner, yanzu bari mu dawo babban magana. A daidai wannan lokacin ne gwamnatin ku take bikin cika shekara ɗaya da kafuwa a jihar Zamfara. Kawo yanzu ya ka kalli abubuwan da suke tafiya suna dawowa game da sha'anin gudanar da mulki a jihar Zamfara?
To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, dukkanin ku mazauna jihar Zamfara ne, kuma kai da ka fito daga Mafara da shi wannan bawan Allah da ya fito daga Anka, kun san inda aka fito, musamman shi yankin shi na ƙaramin hukumar mulki ta Anka. Mahi yawanci kusan cikin garin Anka yanzu akwai 'yan gudun hijira can inda aka fito sun fi mutum 10,000, da hakimai da dagatai da mutanen birni kai, saboda rashin tsaro da aka ta fama da shi shekara 8 ta gwamnatin da ta wuce. Alhamdulillahi, kai ka sani yanzu 12 na dare kana barin Gusau ka je Anka cikin kwanciyar hankali, wanda yake da ƙarfe 4 ne ma in ta kama ka dole na za kwana. Kuma kai matsayinka wanda ka fito daga garin Mafara, kai ka san an yi fama da irin waɗanga abubuwan. In ka diba yankin su Sauna, Kagara, duk wasu To alhamdulillah, makwabci da Maradun.
Yana ma makwabtaka da Maradun ai ko?
In ka diba waɗannan yankuna, ka san ba a samu zaman lafiya ba, amma alhamdulillah yanzu ana da kwanciyar hankali jihar Zamfara, kuma musamman yankin ku ko garin ku na Mafara. Ka san da cikin kasuwar Mafara sai ana tsakiyar cin kasuwa ka ga hayaniya da bala'i ya tashi, sojoji su shigo su ta halbe-halbe, a 'yan sa kai suna kaza, a barayin shanu suna kaza, wanda yake yanzu wannan abin ya zama tarihi.
To baya ga harkar tsaro, ka san gwamna ya shekara ɗaya, ina fata ka saurari jawaban Sanata Kabiru Marafa, kuma shi a nashi ra'ayi baƙar gaskiya ce faɗa ma gwamnati, ba ya ce ba a yi ba, amma ya kamata a ce an yi inda ake. Me hukuncin ka ga tahiyar ku ɓangarorin ilimi, kiwon lafiya, hanyoyi, ruwan sha?
Idan aka ce ka aza gwamnatin ga da kake ciki a ma'auni, ya za ka yi rating nata?
To, kamar yadda kaka kai wannan tambaya taka, ni dai a matsayina na tsohon jami'in tsaro na san ba wani abu da zai gudana in ba zaman lahiya. To, kuma yana da kyau kuma wannan gwamnati adalci, kuma shi kan shi Sanata Kabiru Marafa yayanmu ya wannan magana, yana da kyau a wannan gwamnati adalci. Bai kamata a ce gwamnati ta yi kaza ba cikin shekara guda ko gwamnati ta kasa kaza ba. Wanda da yake da wata 48 ya zo wata 12, to bai kai mizani za a fara auna, mizani za a fara kiyasta cewa ya yi kaza ko ya kasa.
Amma honorable commissioner, yanzu ai ka bada misali sha'anin tsaro, kuma ga dukkan alamu bayanan da kake, masu kallon mu za su iya yadda da kai cewa an samu sassabci. To, sauran bangarora fa?
Ai shi laying foundation ne wannan.
To, mu je.
To, mu je yanzu ɓangaren ilimi, kiwon lafiya.
Alhamdulillah, kamar yadda ke magana ɓangaren ilimi, na sani kuma kun san cewa akwai hukuma mai kula da bai ilimi, wato UBE. Suna nan ana ta raba ayyukan yi tun farkon da aka watan da aka rantsar da gwamna Mai. Na san June bayan wannan sallah an ba da ayyuka na renovation da construction na wasu makarantun ne. Ni kamar inda na to Bungudu Local Government, na sani akwai Dan Magori, akwai Karkai, duk ayyuka ne waɗanda suka benefitin ga wannan project.
Honorable, renovation na makaranta, ina zuwa, renovation na makarantu bai cikin ma'auni wanda za a ɗauka a auna ingancin ilimi.
Saboda
Kowace gwamnati ta zo za ta so ta bada renovation saboda kwangila ce kuma wasu ake so a taimaka. Mu muna magana gundarin matsalar ilimi, me kuka yi?
Ayo, tsaya ka ji. Ai wannan is part of, idan babu habitation ko kuma babu conducive environment ga dan makaranta, bai ma iya shiga aji balle ya ɗauki ilimin.
To, mu je ga sauran sassa.
Sannan Apart from that, ni na sani kuma ni ina cikin waɗanda mai girma gwamna ya wakilta a matsayina na kwamishinan shi na ayyuka na musamman mu zauna da hukumar WAEC da NECO domin a kai ƙarshen takaddamar da aka yi.
To, an kai?
Na bashin da ake bin wannan gwamnatin jiha. Kuma alhamdulillahi, can inda an ka hito komi ya lalace ya tsaya, kuma na sa akwai mandate ɗin da mai girma gwamna ya bada na duk wata akwai zunzurutun kuɗin da ake ba wannan hukuma. Yanzu zaman da ake, insha Allahu rabbi, idan aka dawo za a yi wa nan da wata ɗaya ko biyu, insha Allahu rabbi za ku tabbatar da cewa
To, amma nan wurin kwamishinan ma'aikatar ilimi ke faɗa condition da hukumar WAEC ta bada yana da wahala gwamnatin Zamfara ta iya meeting. Saboda ni initially da shi da mutanen Sokoto office sun yi yarjejeniya a bada miliyan 100. Idan gwamnati ta bada, za a ba al'ummar yaran jihar Zamfara dama su 28,000 su yi rijista. Bayan gwamna ya biya miliyan 100, country head ya ce condition na farko cikin biliyan 100, biliyan 1 da miliyan 200 da miliyan 300 a lokacin da ake bi, sai an ba su kashi 30 cikin 100 na bashin, kuma gwamnati sai ta biya miliyan 350.
Hamsin da wani abu.
Yanzu shine kwamishina ke cewa yanzu akalla suna buƙatar miliyan 700 a yanayin gwamnatin jihar Zamfara in zaka duba tsakani da Allah. Ya ce to, chances na yin WAEC ga mutanenmu 50-50 ake. Akwai NECO, kakkamanta Rabiu Garba matsayi ne na tsohon ma'aikacin wurin, ba garanti ba ne na cewa in ya tsaya za a ba. Suna bai gwamnatin Zamfara sama ga biliyan 1 da miliyan 400. Idan ka dibi wayan ga matsalolin, ga matsalar malamai, ga matsalar rashin biyan su ingantaccen ilimi, ɗakunan karatu sun lalace. Idan ka diba Ɗakunan karatu.
An gyara.
To, mu ɗauka
To, an gyara. Ya za ka dubi inda kuka hito, kuma kai a ganin ka ina za kuka dosa ilimi kawai?
Ai kamar da na gaya maka, wani abu ne wanda da ni da kai ba za mu iya yanke shi ba, amma ni abin da na sani kuma based on directives na gwamnatin jiha.
Kuna iya biyan miliyan 600 ɗin nan don a yi WAEC?
Ni zai hana biya? Ai don kare mutuncin ɗaliban.
To, mu ga sauran.
To, mu je ga ɓangaren lahiya.
To, alhamdulillah, kamar da ka sani, harkar kiwon lahiya kowa ya san jihar Zamfara an yi abin da ba taɓa yi ba. Ma'ana duk faɗin ƙasar nan kan wannan annoba da muke cikinta, gwamnatin jihar Zamfara ta taka rawar ganin da babu kusan jihohin arewa da suka wannan taka rawar ganin da muka taka. Kusan ni a matsayina na kwamiti Main committee na member na COVID-29, COVID-19 da kuma sub committee.
Na memba na kwamiti. Babban kwamitin.
So na san mai girma gwamna ya ba da gudunmawa wanda yake wani lokaci ma kwatsam tsakiyar dare zaga ya tashi ya je ya yi supervise na irin abubuwan da kwamitin nan suke, ko kuma ya sa mu gaba da rana mu je mu kai shi isolation center. Mun je isolation center da kun je kun mun je Federal Yerima kun je kun ga.
Ƙwarai ko.
Yanzu man da aka yi ma akwai medical center ta Gusau inda suka ce akwai hili sun bada, ana son a gina musu wannan. Shi ma ina ga in Allah ya so za a yi wannan. Akwai kasuwar daji, mun je da main committee, shi ma wannan asibiti saboda zamanta dilapidated asibiti ana so a maishe shi isolation center, ba wai don COVID-19 ba, a'a, duk wasu irin an abubuwa za su rinka tasowa ne da kullum, kamar ciwon zahi da muke fama da shi kusan kowane meningitis haka. To duk yadda yake za a zuwa a yi ta kula da mutane samu emergency abin da nasu in Allah ya.
To asibitocinmu, kamar yadda an ka gyara muku ta Bungudu waccan gwamnatin, ku me kuke ku gyara na sauran ƙananan hukumomi?
An riga an fara yi.
Ta ina?
An ba da kwangiloli.
Ta ina?
Na gina primary health care. Ai ba ka sauna ba, ba gina general hospital ba. Idan yau ka ɗauko mace daga maza, ni bari in baka misali daga Bungudu. Akwai Bingi South, Ƙuran Mota.
Wato mazaɓar Bingi South ta Ƙuran Mota.
Ta Ƙuran Mota.
Na'am.
Yawwa, idan ka ce sai an ɗauko mara lahiya tun daga Ƙuran Mota a kawo shi general hospital ta Bungudu, akwai gyara.
Sosai.
Domin na farko dai akwai yanayin tsaro, inda can alhamdulillah yanzu an same shi, kaga wannan ba matsala ce. Amma yanayi na hanya ta cikin daji, rural abu, hanyoyi da za a bi, yau ko mace ciki gare ta kame a zo cikin na SBA. Amma idan Allah ya kaddara wa'annan asibitota da an ka ba da na 147 primary health care centers across the world da muke da su na jihar Zamfara, aka kammala waɗannan asibitota, wanda yake in Allah da na san nan da 'yan watanni insha Allah rabbi mai girma gwamna zai kaddamar da asibiti.
Amma kaji Sanata Marafa ya ce ba su da shi a nashi ra'ayi wannan abun is a misplacement of priority.
Kafin mu tafi maganar Sanata Marafa, wannan.
Ina so ya amsa min
Wa'annan ayyukan da kake magana za a ba da ne, ba ma ɗaukar su a cikin abubuwan da kuka yi nasarar gudanarwa.
An riga an ba da.
Ɗaya.
An riga an ba da.
Yanzu muna so ka lissafa mana kamar yadda ka fara ayyukan da abubuwan da aka samu aka gabatar su, wanda al'ummar jihar Zamfara za su yarda da kai.
wanda ga su physically an gama
Idan ka ce an yi kaza Bingi South, za su yarda. Idan ka ce an yi shi a Bungudu, za su yarda.
Kuna da jami'ai a matsayin ku na 'yan jaridu da yake kuna sa su je su nemo ku labarai ba ma da sanin gwamnati ba.
Shine in ka faɗa mana an yi kaza, kila sai mu tantance. Ka san abin da yasa kaga sunan wanga shirin Ga Ta Sarai, kuma abin da yasa kaga muna wannan tsarin shine muna son duk abin da za ka zo a madadin gwamnati ka faɗa ya zama hakikatan abin da ya faru ne, domin wani kila bai san an yi ba.
Wataƙila da mu da masu kallon ka duk kowa zai yarda da cewa akwai kaza wuri kaza, akwai kaza wuri kaza. Alal misali yanzu ka yi magana sha'anin tsaro.
Ka je garin Kagara ka ga yadda an gyara asibitin su.
Kagara ta karamar hukumar mulkin To, wadala.
Mafara, inda ka hito.
To, mai girma kwamishina, lokaci ne da za mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, sai a dakace mu.
Sunana Rahama Ibrahim, ina yawan wanke hannayena akai-akai da man sanitizer ko kuma sabulu domin kaucewa da kamuwa da wannan cutar ta coronavirus. Ku guji taɓa abubuwa da hannayenku. Ku guji shiga cikin taron jama'a barkatai. Mu tsaftace kawunanmu da muhallinmu. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen daƙile yaɗuwar cutar nan ta corona. Mu cece rayuwarmu da rayuwar iyalanmu. Cutar coronavirus gaskiya ce. Wannan saƙo ne daga hukumar gidan talabijin na Standard Voice.
To madalla, masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin Ga Ta Sarai. Kamar yadda na faɗa, a shirin yau yana karɓar bakuncin mai girma kwamishinan ma'aikatar ayyuka na musamman na jihar Zamfara, wato Honorable Muhammad Mai Turare Sadiq, wanda yanzu haka muna tare da shi yana amsa tambayoyin da muke bashi. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan sake dawowa gare ka, mai girma kwamishina. Wani batu da ake ta cece kuce a ƙasar nan shine matakin da gwamnatin ku ta ɗauka na cewa dukkanin almajiran da aka kora da wasu jihohi su dawo jihar Zamfara, za ku ba su mazauni, ko kuma kun tanadi tsarin da kuke ganin ingantacce ne zai iya ɗaukar duk almajiran da suke a faɗin ƙasar nan. Anya kana ganin wannan ba zai kawo muku matsaci ba?
To, magana gaskiya, issue na magana almajirai, ina ga hadda rashin fahimtar magana mai girma gwamna. Domin ni ina cikin kwamiti na repatriation and transportation na su almajirai. Kamar yadda nake gaya maka, mun yi receiving almajirai daga jihar Kaduna, daga Kano, wanda yake duk mai girma gwamna ya samu su albarka, mun maishe su garuruwansu. Nan mun ɗauko tsari na za mu ɗauki almajirai mu maishe su jihohin da suka hito. Mai girma gwamna ya ce yana da kyau a dakata da abun nan domin halin da ake ciki. Ka san ba wani abu ke sa gwamnati ta farar ta ɗauki mataki ba, gudun abubuwan da ke biyo baya. Kamar yadda ka sani, Tashin farko tsakanin Kano da Kaduna an samu wannan takaddama inda aka ɗebo almajirai marasa lafiya aka shigo su cikin garin Kaduna, wanda yake sai da gwamnatin, inda gwamnan ba mai kiza kiza ne bai tayi tsaye domin a kare wannan yaɗo abubuwan, to da abin ba sai inda ya tsaya ba. To wannan yana ɗaya cikin dalilan da mai girma gwamnati ce ko wani almajiri ya zauna inda yake kamin a ga abubuwan da suka yi.
To shi wannan hukuncin temporary ne kenan, ba na dindindin ba ne? To kun daina kwashe su ne jiran sai corona ta ƙare, ko bayan ta ƙare?
Ai wannan mataki da aka ɗauka an yi shi ne domin a bari a ga abubuwan da Allah ya nan gaba.
Amma dai bayanai sun tabbatar da cewa kwamitin naku na karɓa da mayar da almajiran, mai girma gwamna ya ruguje shi.
Ya ruguje shi a matsayin shi na gwamna, kuma shi ya abin shi.
To amma ina Isa ya saka hannu ga yarjejeniyar da gwamnonin Arewa su 19 suka yi akan wannan? Kuma ka san ga ka'ida, in ka shiga yarjejeniya so kuma ka ce ka fice ta, ya kamata a ce ka ba da hujjoji, saboda ba wai shi kaɗai ya bugun gaba, su 19 suka amince kuma ya sa hannu.
Ai kamar da ka ji nace maka, ai magana ce wadda mutane ba su fahimci inda ake ba. Ai da ya ba da wannan directives ɗin ga mu yan kwamiti na cewa a daina ɗaukar ma mu fara ɗaukar almajiran mu hitar da su.
Kuma ya ruguje kwamitin.
Kuma ya ruguje kwamiti. Ruguje kwamiti kuma ba shi a hita yarjejeniya ba.
Yadda Zamfara na cikin yarjejeniya har yanzu.
Wannan dai ruguje kwamiti ba shi a hita yarjejeniya ba.
To mai girma kwamishina, me ake ciki game da shirin ku na gina ma Fulani ruga a jihar Zamfara?
Wannan aiki dama an shi three senatorial sani na, wanda yake zaman da aka yanzu kusan a zone ɗin da ka hito da kuma shi zone ɗin da an ka hito, wanda ake siting wannan a garin Maradun can gehen gari, aikin nan ya yi nisa insha Allah yanzu, kuma komai yana kan hanya in Allah yadda.
To ni abin da zan so yi tambaya game da matsalar rugan nan, ko kuna da ƙididdiga na hillanin da akwai kamin ku fara wanga aikin? Ba ma fulanin ba, ko yi tanadin wurin da za ku iya tanadar ma bisashen su abinci tsawon shekara guda? Ana magana yanzu wannan rugga za ta iya ɗauka ta Maradun mutum aƙalla 2,000 ba fulatani da bisashen su. Ina kuke da irin ciyawa da za a running tsawon shekara ka hana ba fulatani barin yankin Maradun ya je kiwo?
A'a, ai an ka kula, ai daji ne, ba an killace shi ba. Ai kamar yadda ka sani, kamar grazing land, dabbobi za su tafi su shawagin su su dawo, amma dai mi an san ga wanda suke a ci.
To garami ina abinci? Ai dole ya kamata ga tsarin akwai tanadi.
Ai kamar yadda ka sani Ai ka ga misali, ai Bakalori Dam tana ɗaya cikin abubuwan da za su taimaka ma wannan yanki.
Ta Bakalori noma ake, ba kiwo.
Ba shi ne ba, ai akwai ruwa. Wannan ruwan za a amfani da ita a creating water canals da zai zo har cikin wannan yankin domin a dasa hakukuwan da ake ganin za su iya zuwa all year round a ce da dabbobin nan. Kuma kada kai tunanin cewa a'a, don za a yi Ɗan Sadau ko za a yi yankin shi babu wannan ruwan. Duk gwamnati ta yi tade tade kuma as part of tsare-tsaren da an kai duk na akai waɗannan abubuwan.
Wani tsoro da ake yi cewa Fulanin nan sun ce kuna yunkurin tara su ne wuri guda, su ga tsoron da ake basu yana da wahala su zo ruga su zauna, domin ka zaunar da bahilla ce 2,000 wuri guda, to nan suka kamar wani irin ƙofar rago ne za a yi musu.
To wannan wasu ne waɗanda makiya gwamnati, waɗanda ba su yi ma gwamnati fata alheri, to su ke wannan tunani, amma ba tunanin gwamnati ne ba.
Ai ba mun ce tunanin gwamnati ba ne, aka ce su Fulani suna da wannan tsoron na rashin ba su amincewa da a kai su wuri ɗaya gaba ɗaya zube.
A'a. Ai inda suna da wannan tunani, da ba su mai girma gwamnati bai cewa yau yana ita cikin dare ce ina kwamishinan tsaro, gobe a kira sarakunan Hillani, kamin ƙarfe 10 ta za ka sun cike gidan gwamnati. Inda ba su da confidence da wannan gwamnati, da ina gaba za su iya kawo kansu ga duk hidima ta gwamnati ba.
Mai girma kwamishina, wani abu da ake korafi a kan shi shine yawan da gwamnatin ku take na ambaton za a yi muhimman ayyuka, waɗanda muhimman ayyukan nan mafi yawancinsu ba tare da an zauna majalisar zartaswa ba an amince an tabbatar da su a cikin kasafin kuɗi kama a aiwatar da su. Alal misali, akwai magana ginin sabon gidan gwamnati, akwai magana ginin otal, akwai magana ginin filin jirgi. Me yasa ba a zaunawa a majalisar zartaswa a bi ka'idojin da doka ta shanaɗa kamin a faɗakar cewa za a yi wa'annan ayyuka?
Ai haɗi ba shi a yi ba.
Ba shi yayi ba.
Yau ka san dalili?
To.
Shin kaga an share filin na an fara, bare ka ce majalisar zartawa ba ta tsaya ta ba da approval ba?
A abin da muke faɗa, Allah taimake ka, ai kamar aiki za aikin gidan jirgi an ba da kwangilar shi.
Shi ne ke gyara.
Yana cikin kasafin kuɗin mu na shekara 2020.
In ka kula da abun da ake ciki yanzu, tun May 29 da aka rantsar daga gwamnati, Ya zuwa yau shekara ɗaya, kusan wata 8 wannan gwamnati ta yi tana fama da hitina ta yan review, ma'ana ta su waɗancan da ba su da cewa Allah ya nashi iko ba. Ana ta fama da shari'a, je kotu a ga a je kotu, wanda yake gwamnati ta samu a lot of distraction. Ana cikin wannan yanayi, kusan last hukunci ma da kotun koli ta yanke, ana cikin lockdown na wannan hali da ake ciki. So ina tabbatar muku da cewa ko shekaran jiya mun je da mai girma gwamna wajen site visitation na gwamnan house.
Wato wurin ziyarar wurin da za a yi wannan sabon gidan gwamnati.
gina
A ina?
Wai kuna nan kai za ku yi sabon bayan wanga da kuka gyara?
Me zai Me zai hana a gidan gwamnati? Ai bai kaɗan ba.
Ha, to amma honorable, kana jiwa majority na al'umma ba su goyi bayan gina sabon gidan gwamnati ba, la'akari da yanayi. Yanzu ka duba, ana magana bashi na jarabawa kai sama ga biliyan 2. Maimakon ku ku biya domin a saita tsarin al'amura ilimin al'ummar jihar Zamfara, kuna magana gina sabon gidan gwamnati, bayan kuma yanzu wannan kun kashe ne kusan ta sama naira biliyan 1.
Shin ce ma an kai ba za a kula da fannin ilimi ta
To amma yanzu, to ai abin da muke magana da ilimin nan da gidan gwamnati sabo ne fi.
Kowane yana da muhimmanci.
To amma wani fi muhimmanci?
Kai ka yawon duniya, kai ma.
Ba magana yawon duniya, magana ilimi, magana ilimi da
Duk jihohin da an zaga da jihar Zamfara, babu jihar da ba ta da permanent government house nata.
Amma kar ka manta, gwamnan Maiduguri ya rufe government house ya koma sakatariya, ya nuna maka muhimmancin al'umma yadda gidan gwamnati.
To wannan
Mai girma kwamishina, ai kowace jiha tana da nata
akwai bukatu government house ga jihar Borno.
Shi me illa wanga gidan gwamnati da kuka gyara?
Ai in ka kula, wannan gidan gwamnati da ka gan shi can da an fito local government secretariat.
A yanzu dai da yake da kuka gyara shi, mun ji duk wanda ya shiga wurin nan yanzu ya san gidan nan an canza mashi tsari. Me illa shi?
Idan aka gyara shi, mai girma gwamna koma gidan gwamnati sabo da yake ƙoƙari shi, idan mataimakin gwamna zai zauna gidan
Gwamnonin nan ba su zama gidan gwamnati, ka sani honorable.
Ba magana ba su zama gidan gwamnati ne.
Gwamna yanzu cikin gidan gwamnati yake zaune?
Yana da iya da gidan gwamnati zauna.
To.
Mai girma kwamishina, mai girma kwamishina, mai girma kwamishina, kai memba ne a majalisar zartaswa ta jiha.
Ko zama ya hana shi
A cikin wannan shekara ɗaya da kuka yi akan karagar mulki, sau nawa ka halarci zaman majalisar zartaswa ta jiha?
Ai kamar yadda na gaya maka.
Sau nawa? Masu kallon mu za su so su ji sau nawa ka halarci zaman zartaswa na majalisar.
To Ai zaman zartaswa na jiha ba wani abu ne wanda za a zo a ce a zauna a kira mutane a ce musu ga abin da aka yi ba. Ai ka san Haka ji.
Ai duk aka yi zama a majalisa, duk aka yi zama a majalisar zartaswa, sai har dole ne ma sai an kira 'yan jarida a yi musu bayani muhimman batutuwan da aka tattauna.
Ya danganta idan akwai abin za a yi musu bayani.
Yanzu mai girma kwamishina, ka faɗa masu kallon mu sau nawa ka halarci zaman majalisar zartaswa ta jiha a cikin shekara ɗaya.
Ai ba magana ni yadda na samu zauna ba.
Bari in sa ma tambayar daga wani ɓangare. Idan nake ma yanzu tun hawan gwamnatin nan so ɗaya aka taɓa zama majalisar zartaswa ta jiha, za ka yi bayani?
Me za ka ce?
Ba zan yadda da kai ba.
To so nawa kuka yi zama?
Ni dai na an zama.
A majalisar So nawa?
Lalle ba ɗaya aka yi ba.
So nawa?
Ai yanzu misali bari
Mai girma kwamishina, masu kallon mu suna tare da kai.
Bari ka ji wani abu. Ai yanzu misali Federal Executive Council
Duk sati ake yi.
Da sati ake. Yanzu suna yin shi ne a cikin State House ko ana visual meeting?
Muna magana muna shiga wannan. Yanzu zan baka misali, har gwamna Shema ya gama mulki shekara 8 a Katsina, babu sati na Allah da kwamishinoyin shi ba su zuwa council su tattauna matsala ta mulki. Yanzu Masari, ina so ka yi bincike, babu sati na Allah da Katsina State Executive Council ba sa zama duk Laraba. Me yasa a Zamfara ba a zama na State Executive Council na kuma kwamishinoni? Abinda aka gano cewa rashin zaman shi ka sa yau idan ka tari kwamishina ka ce mai gwamnati take ciki, ba zai gaya maka ba muhimmancin zaman council.
Ba gaskiya ne a ce a tare kwamishina ce bai san abin.
Mai girma kwamishina, to ina so in ƙara dawo ma da wannan tambaya: sau nawa majalisar zartaswa ta jihar Zamfara ta yi zama a zaman ka kwamishina?
To wannan ba ni ya kamata ka jefa man tambaya, ka jefa ta ga kwamishina na information wanda ke hakkin shi.
Kai memba ne a majalisar nan.
Ka ji.
Kai memba ne a majalisar nan.
Kowa na da
Mai girma kwamishina, wato da dukkan alama ka yarda da abin da dokta ya faɗi cewa sau ɗaya kuka taɓa zama a majalisa.
Gaskiya bai yarda.
So in haɗa masu kallon
Yanzu zai ma wata tambaya. Ina ganin zuwa gwamnatin zuwa nan an ba da ayyuka kwangiloli da yawa, kuma ka san ga doka akwai bakin tsarin da idan ya wuce gwamna ba zai iya ba da kwangila ba sai an samu abin da ake kira EXCO resolution. EXCO resolution, ku ne za ku zauna a State Executive Council ku dubi tsari kuma ku aminta. Kuma cikin tsari duk kwangilar da aka ba su wadda ta wuce threshold na gwamna, idan babu EXCO resolution, kwangilar na bata wayo ba. Yanzu na so in ji kwangila nawa kai a matsayinka na EXCO, tun da ka ce ba zama ɗaya kai ba, aka zauna da kai aka aminta cewa ba da ita cikin tsarin kwangilolin da gwamnati
Kamar da kace akwai dama ko kuma wani limit na approval na governor in council. Yawwa.
Shi mai girma gwamna yana dama ya yi awarding contract up to that limit.
So amma an ba da wayanda sun wuce wurin ko ba tare da exco meeting ba?
Kamar wani iri?
Misali.
Kamar yanzu sabon Gidan gwamnatin da kake.
Ina zuwa, misali. Gidan gwamnatin nan.
Ai wannan lokacin da mai girma gwamna ya zama gwamna ya hito da wannan abun, kuma yana ɗaya ga cikin abubuwan da mu Ba tare da majalisa, kuma yana ɗaya ga cikin abubuwan zaman mu na farko da muke da shi muka
Ba tare da majalisa ba.
Ok, council ta aminta a gidan gwamnati?
Tun yaushe kai ko.
Ok, to ina so yi tambaya ta biyu. A idan ka dubi gyaran gidan yan majalisu da aka yi da majalisar dokoki, a wace rana council ta zauna ta aminta a wannan aikin?
Ai duk ina ga
Abin da saka game da maka yanga tambaya, tsari ne wanda shi tsarin na shugabanci irin wannan ya tanadi a yi, ba wai ra'ayi ne na wani mutum ba. So kuma idan aka kauce ma ka'ida, shi kasa zaka ga idan an tafi za a dawo baya.
Ai Ina gaya maka, in Allah da ba za a ma kaucin wannan ka'idar ba.
Ta mu je gaba. Tambayar da nake so in yi, wace gamsuwa kake da ita ga sha'anin harkar a me zan ce, ga sha'anin harkar bunƙasa kuɗaɗen shiga a jihar Zamfara? Wasu daga cikin matsalolin da muke fuskanta shine akwai ƙarancin samun kuɗaɗen shiga. Shi yasa ko shi zaka ji gwamnati tana tsuwa ba kuɗi, ba kuɗi. Na sha ba da misali nan, akwai dillali ɗaya wanda yana iya sai da hili da gidaje na naira biliyan 2 zuwa 3 babu hannun gwamnati ciki a jihar Zamfara. Duk transaction yana claiming kashi 10% kuma ana biya ne. Me gwamnati take yi ta farfaɗo? Yau dai a jimin gurgusa daga biliyan 3 da aka samu duk shekara, kila ya zama muna iya kai mu samu kuɗaɗen shiga biliyan 10 ko 20.
To, kamar da ka sani, ni na sani a matsayina na kwamishina na ayyuka na musamman, akwai wata hukuma da kira ZAGIS.
ZAGIS, na'am.
Ita duk an fara wannan tsare-tsare wanda yake ba wai samu kuɗaɗɗaki na irin waɗannan abubuwa da yanayin tsari ma na cewa yau in kana da landed property dole sai ka biya musu tax. Kuma in Allah da idan wannan ma'aikata ko wannan agency ta yi zama fully take up, to ina tabbata maka mutanen jihar Zamfara za su ga bambanci ga inda an kai. To don ma ka mallaki gida 10 ko gida 10, to ka sani sai ka rinka biya mashi haraji.
Za mu biya, ba matsala, za mu biya wani.
To da masu kallon mu, kada dai a sha'afa, ana tare da shirin Ga Ta Sarai, kuma shirin kamar da na faɗi yana karɓar bakuncin mai girma kwamishinan ma'aikatar ayyuka ta musamman ta jihar Zamfara, wato Honorable Muhammad Mai Turare Sadiq. Yanzu kuma lokaci da za mu sake tafiya takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, sai a dakace mu.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi.
Sunana Sumayya Dosara. Shin da gaske ne ƙananan yara ba sa kamuwa da cutar coronavirus?
Kariya dangi.
Amsar ita ce a'a. Ina kira ga iyaye mata da su kula da ƙananan yaransu ta hanyar keɓe su guri ɗaya, su daina bari suna taɓa abubuwa barkatai, su kula da abubuwan da suke kaiwa a bakinsu, su kula da tsaftace muhallinsu da kuma tsaftar jikinsu. Haka kuma su dinga wanke musu hannayensu akai-akai domin kaucewa kamuwa da wannan mugun ciwo. Coronavirus gaskiya ce.
Kare kai sai mu bi su, kar mu kuskure dangi.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa takaitaccen hutun rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin Ga Ta Sarai. Kamar yadda na faɗa, shirin yana karɓar bakuncin mai girma kwamishinan ma'aikatar ayyuka na musamman, wato Honorable Muhammad Mai Turare Sadiq, wanda yanzu haka muna tare da shi a cikin wannan shirin. Honorable Commissioner, bari in sake dawowa gare ka. Wani muhimmin batu da ya daɗe al'ummar jihar Zamfara suna so su ji daga bakin gwamnati shine maganar wani gidan tsafi da rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta bankaɗo a nan unguwar Dallatu da ke a nan garin Gusau, wanda yake an samar da wasu takaddu da jini, wanda ita rundunar 'yan sandan daga baya ta ba da bayanin cewa bayan da ta tura aka je aka yi gwaji a asibiti, an tabbatar da cewa jinin nan jinin mutane ne. Akwai wasu takaddu muhimmai da aka samu da rubutun ajami ɗauke da sunayen ma wasu jami'an gwamnati da wasu manya-manyan 'yan siyasa a ciki. Kuma an sa ran al'ummar jihar Zamfara sun sa ran kawo yanzu gwamnati ta hito hili ta yi bayani matsayinta dangane da wannan al'amari. Ba ta yi magana ba, ta ja baki ta yi gum.
Me za ka ce wa masu kallon mu dangane da wannan muhimmin batu?
Kamar da ka sani, idan gwamnati abu ya faru, takan sa kwamiti na bincike. To kuma gwamnati ta yi ƙoƙari ta kafa kwamiti na bincike wanda ya shahi malaman addini da kuma hukuma ta 'yan sanda, wanda yake har yanzu mutanen nan suna nan suna bincike kan abubuwan nan, wanda yake ba da sun ce sun yi kaza ba shi za a faɗa ma al'umma ba. Abu ne duk wanda ya shahi al'umma ko kuma high profile mutane, to kai ka san dole a bi abu na a hankali domin kada a zo a yi da an sani na rayuwa ko na wasu abubuwa.
To, wai ina so in tambaye ka, ya kake ganin yawan karɓar 'yan wanka da gwamnatin kuke zai iya kawo muku cikas, maimakon gwamnati ta yi concentrating wajen ayyukan ci gaba? Kullum ga a nan wannan ya tsallako, kuma duk waɗanda da suke tsallakowa su da cikin jam'iyyar PDP, da cikin ta suke, suka yi ta suka bi gwamnati, yanzu da gwamnatin ta faɗi kuma suka dawo. Kana ganin ya dace a ce gwamna yanzu ƙasa ga shekara guda ko kuma tsawon shekara guda ya karkata karɓar 'yan wanka, ba magana shugabanci ba?
To, kamar da ka sani, mu dai abin da muka sani tsakaninmu da Allah kuma tsakaninmu da shi, ya ce mana duk waɗanda muka ga suna shigowa gwamnati ko yana ba su mukamai waɗanda ba 'yan PDP ba, masoyan shi ne, kuma mu ɗauke su masoyan mu.
Kai, ko masoyan shi
mu musu fata alheri, kuma mu kan mu fata alheri jam'iyyar mu, mu gwamnatin shi fata alheri. To kari inda muka tsaya.
Kwamishina, menene dangantakar gwamnatin ku da jam'iyyar adawa, alal misali jam'iyyar APC, wadda kuka sha faman kokuwa a kotuna wajen kokuwa ganin cewa har kuka samu damar da kuka ɗare akan karagar mulki?
Kamar adawa ko?
Menene dangantakar?
Dangantakar jam'iyyar PDP da ta APC a Zamfara.
Tsakaninmu da su.
To amma dai akwai zarge-zarge da suke ta yi na cewa kuna gallaza masu, kuna kama su, kuna ɗaurewa ba tare da wasu.
Ai Mafara, kai ka san da mun yi abun da suka yi 2011 da 15, da ba su zo na jihar Zamfara.
Me suka yi 2011?
Kai ka san ma issue na tantancewa da cin zarafin mutane da aka yi faɗin jihar Zamfara, amma ana cewa mutum ya ce duk wanda ya haka a matsayin shi na dan PDP bai yahe mashi ba, kuma ba da biyan bakin shi ba.
To amma
sai aka zauna lahiya, ba a ci zarafin kowa ba. Mu su ma suka zo kai a Mahara, kai to abun da aka yi youth leader na jiha na jam'iyya a garin Mahara, kai ka san in banda
Ruhin musulunci za a ce?
Ba ruhin biyayya ga jam'iyyar da shugaba mai girma gwamna, ai da mun ɗauki mataki.
To, in banda
To amma ai
Don ban taɓa ganin inda za a cin zarafin shugaban matasa na jam'iyya ba a garin su ba, a hana shi zama gidansu, a kore shi, a ci zarafin iyayen shi ba. To in ban wallahi kai ka san in waccan gwamnati ce, ba shi ba, ba mu yan PDP ba, ko mai ƙaunar PDP bai gita
Yanzu za ka iya ba mu misalan mutanen da tsohuwar gwamnati ta ɗaure ta jam'iyyar APC? Kamar su suna zargin ku da cewa kuna kama jigajigan jam'iyyar su, alal misali kun kama tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi.
Yanzu haka akwai ɗan Madaki yanzu a
wani ɗan Kande, akwai wannan kuma kuna ruguje masu gida.
Ai mu gwamnati mu mai biyayya ce. Shi ɗan adawa in yana son zaman lahiya, ya bi gwamnati ya zauna lahiya.
Ha?
Ha?
Na adawa ga gwamnati?
Ya bi gwamnati ya zauna lahiya.
To wani tsari ne?
Wani tsari ne wannan na siyasa?
Ba wani tsari ne na siyasa ba. Ai ma'ana ka bi gwamnati a zauna ba cutarwa, ba cutarwa.
To amma
Amma ai kawai mutum ya bi gwamnati, masu kallon mu za su ɗauka cewa rashin bin gwamnatin da wa'annan ba su yi shi yasa kuke gallaza musu.
Duk wanda ka ji gwamnati ta gallaza ma, akwai wani dalili ko kuma wani abu da ya na daban.
To amma kuma
ba na fannin adawa ba.
To amma yanzu tsokaci cewa gwamnati
Mu lokacin da gwamnatin Mahmud ta kare 2011 da ya handing over zuwa ga wannan gwamnati, kusan duk mafi yawancin da ake tunanin a ci zarafin duk muka hijira, muka koma muka ci gaba da kasuwancin mu da abubuwan mu don mu zauna lafiya. Muna kuma jiran shekara ta ƙarshe ta zo a mai da ada. Ai ba a cin gwamnati ya koma kana ada da gwamnati.
A to amma adawa ai Amma adawa na cikin tsarin siyasa ai, saboda ita gwamnati idan ba a nuna mata kuskuren ta, to ba za ta yi gyara ba.
Time for politics. ba za ta
To kuma shi ne adawa ai.
Duk waɗannan da kaka ƙoƙarin ka ce an kama an tsare, ba adawa da gwamnati sa aka tsare su.
Me yasa
Suna dalilai daban-daban da yasa aka tsare su.
Baka san su ba amma.
Gaskiya ba su ne, amma dai na san ba adawa da gwamnati ba, ba don sun zo sun ce a mutum ya kasa ba, ba shine ba. Kullum he is ready, gwamnan mu ya saurari korafe-korafe na mutane domin ya gyara. Kuma ku kun san gwamnan mai sauraron jama'a ne, don in bai sauraron jama'a ba a tururuwa a baro inda ake a to inda muke.
Eh, to baka ganin wannan adayi ne saboda kawai ita Zamfara mutane bisa al'ada na ba a iya adawa ko yaushe gwamnati ake.
Kamar yadda mutane suke
Wannan wani ra'ayi ne na mutane na daban. Ai akwai waɗanda ko duniya ko kuɗin jihar Zamfara ka kwashe ka ba su la ba su baro jam'iyyar su.
Kai kana ciki?
Amma suna
Kai kana cikin waɗanda ka siyasa ta aƙida misali? Ai ban san ka ba, shi yasa ka je ina tambaya don kawai hujja gaba.
Kana ciki?
Ina cikin su.
Ba wanka?
Ban taɓa yi ba.
Ba ko ba za ka ba.
Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Mai girma tsohon gwamnan Mahmud Shinkahi da ya tashi koma jam'iyyar APC, ban bi shi ba.
Kai zaman ka.
Saboda kuma dalili biyu.
No.
Ba a bani dama ta a matsayina na individual ba, a tuntuɓe ni ba, a bani dama in je in share da mutanen da nake jagoranta ba. Idan aka ba wannan dama, ni ce musu kai ga ra'ayin da gwamnati tunkari shi ko ra'ayin da wani tunkari a matsayin jigo na siyasa, suka ce gashi mun na'am, sai mu tafi.
Suka ce
In suka ce a'a, sai mu zauna. Ni ban iya yanke hukunci kan wannan, saboda mi na sa akwai mutane da sun yi dogaro a kaina.
Amma da ya tuntuɓe ka, da za ka bi shi?
Ya danganta ga abin da mutane suka ce.
To madalla, masu kallon mu, saboda karamcin lokaci, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shirin na Gata Sarai na wannan makon. Sai wani makon mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da wani bako da kuma wasu sabbin batutuwan da za mu tattauna. A madadin babban bakon namu, wato mai girma kwamishinan ma'aikatan ayyuka na musamman na jihar Zamfara, Honorable Muhammad Mai Turare Sadiq, wanda ya zauna da mu nan kusan tsawon awa ɗaya, muna godiya, mai girma kwamishina.
To alhamdulillah, muna godiya, Allah saka da alheri.
Amin. Muna kuma godiya ta musamman ga mai girma babban sakatare a ma'aikatar ayyuka na musamman, wato Alhaji Abdulkadir Alin Kilo Jarman Anka, da kuma mai girma daraktan kuɗi na wannan ma'aikatar, wato Alhaji Bashar Ango Bakura, da kuma daraktan mulki na wannan ma'aikatar, wato Alhaji Sani Muhammad Shinkafi. A madadin abokin gabatarwa tawa Anas Sani Anka, ni da na gabatar Ɗahiru Sama'ila Mafara ke cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin da kuma wani sabon bako, wani babban bako a cikin wani shirin namu na Gata Sarai.
Mutane taro.